Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo da masu saurare ko ina cikin faɗin duniya. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na 'yan mazan jiya. Shiri ne da kan tattauna da tsahin 'yan dambe ko 'yan kallo ko makaɗa. Wani lokaci mu yi bibiya abin da ya shafi tarihi. Ba don komai ba sai ƙoƙarinmu na farfaɗowa da al'adunmu na gargajiya, musamman wasan dambe. Kamar kowane lokaci, sunana Al'amin Sokoto. Kuma kamar yadda na gabatar, kuna kallon wannan shirin a tashar mu ta Al'amin Sokoto TV a YouTube kenan, sai kuma Dambe Yaƙin Hannu TV a tashar mu ta wato Facebook kenan. Kamar kowane lokaci, idan wata ni gagarumin abu ko wata magana mai muhimmanci wadda ta zo da gaddama ko kuma a cece kuce, so mukan yi iya ƙoƙarin mu mu warware ma mutane zare da abawa ko mu hidda su cikin abin da ya shige musu cikin duhu don warware gardama da ko wani kokwanto da zai iya tasowa dangane da wani tarihi da aka bayar. Kwanakin baya mun tattauna kan maganar Mamman Raba Gardama ɗan Sanyin na, inda amma aka yi wasu maganganu akan shi da wasu a hikimomi, amma har yanzu akwai fannoni da dama da ba mu taɓa ba game da Mamman Raba Gardama ɗan Sanyin na, wanda Allah ya mishi cikawa shekara 2 zuwa 3 da sun ka wuce, ko uku sun za su kai huɗu ko uku dai da yan kai. To Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah shi gafarta bai, Allah sa ya huta.
Amin rabbi.
Tare da ni ina tare da wani bawan Allah wanda za mu tattauna da shi akan Mamman Raba Gardama. Kamar yadda muka saba faɗi, waƙa bakin mai ita ta daɗi. Tare da wa muke?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikas salam.
A sunana Injiniya Wadata Ala Burwa.
Wadata Ala Burwa. Tau.
Sannan wasu na sani na laƙabi Adada.
Adada. Tau, Adada. Adada, menene wato kake ɗauke da shi, kake tafe da shi yau, ko kuma a harkar dambe ga kiyasin shekaru ba, bari mu fara nan, za ka kai shekara nawa kila?
Ga shekaru na Ga haihuwa to shekaru na 54.
Na haihuwa, eh. 54?
Eh.
Anya ba ka wuce su. Ka wuce su. Wallahi za a ji kila dai 64 ne.
Eh, ala 54 ga.
To in ana maganar dambe,
56.
Ina wani ɓangare kake ra'ayi?
To inda naka ra'ayi Jamus, gehen Mamman Raba Gaddama.
Gehen Mamman Raba Gardama ɗan Sanyin na.
Kwarai, kuma tun ban iya riƙa wani abu ina ɗan ƙarami na, to ina junior secondary school daga 1982 zuwa 85. Nika kallon dambe, amma sai da nika iya riƙe wasu abubuwa daga shekarar 1986, 87, 88 zuwa har Mamman ya aji dambe.
Har Mamman ya bar dambe wajen 2000 kenan.
Har ni ma kallo Eh, har 2000.
Tau. A taƙaice, mi ad dangantaka ka da Mamman Raba Gardama ɗan Sanyin na?
To, Dangantaka ta da Mamman Raba Gaddama so ne da ƙauna.
Da za ka iya faɗin wani abu.
Bai dai sanni ba sai daga baya har aka gwada mini ya gane wanne.
So da ƙauna.
Saboda na ƙare, na haura aiki a Rima Radio 1992. Na fara aiki a Rima Radio engineer.
A matsayin Injiniya, tau.
Na ƙare diploma ta Birnin Kebbi, na da na fara aiki Rima Radio. To zuwan da ke ina kallon dambe, ina taso da marshe don shi muna aikin shifting. Don ga sanin gidan rediyo guda na akwai Sokoto, Rima Radio.
Rima Radio kafin taho sauran waɗanga da akwai yanzu.
Ita ɗaya ta. Saka wasu waƙoƙi da wasu abubuwa. To ga wannan lokaci cikin injiniyoyi ni Allah ya sa ma sha'awa ta kallon irin wasan ta dambe.
Wasan damben gargajiya.
Sai haka eh.
Haka gaskiya.
Ya kai fage in ina aiki da marece, ina aikin dare, daga ƙarfe 5 na marece muke zuwa aiki har ya zuwa 12 da kwata na dare aka rufe gidan rediyo a maishe mu gida. To saboda sha'awa ta kallon dambe, ina roƙo ga abokin aiki mazan canji wurin aiki, don Allah wani ka riƙa min zuwa magariba.
Wato sai ka kai son night shift.
Da duk aiki na to daidai, akwai morning, akwai afternoon, akwai night.
Eh, ka yi son a mai da kai night don kada a yi tamfarin da kallon damben ka.
Ai, Kuma da wata yazo ina roƙo don Allah dan mai uzuri in kallon dambe, in taso sai in tar. To in na zo kallon dambe ni gama mai yayi dambe, sai in ɗauki kaset ɗina na waƙar ɗan sayan na. In ɗan balade, in mai turare, in mai nakada, duk sai in kafa. Ana zaɓe, sannan an zaɓen mangariba ƙarfe 7:30. Da an tuga zaɓe in sa. In ana zaɓen dare 11 in sa.
Wato da an ji waƙoƙin dambe an san kai ka
an sani ka duti. Gaba ɗaya gidan rediyo. Su kuma ban da waƙar ta ɗan sannan sai ni wani abu ga wannan lokacin akwai kalangin ne na ɗan balade.
Don shi ke mai kiɗi ya ɗauka wajen kusan minti 3 kamin a fara magana.
yana buga Ƙarya.
Eh, ya buga ƙarya kamin a magana.
Gaskiya ne.
To radu Mamman ya kashi. To sai ɗauki wannan dama sai in sa wannan in ta bugun a ta bugun ne ba a magana.
Ba a magana, kawai dai ƙarya ce kawai ka tashi ta Mamman, la ilaha illallah.
To don yayi kashi. Kana ce wai wane na wane na. To wurin nan sai aka gaya ma dan sai an ce ai gidan
Kahin mu kai nan. In an ka buge Mamman ya kake?
In an ka buge Mamman?
Eh, in kana duci.
Ban sa waƙa. Sannan kuma ai kamin a buge Mamman sannan ai yaƙi na.
Yaƙi ne wato.
Yaƙi ne. Don ina gaya maka sannan Mamman ko duro kai da shi kuka buga dambe. Murna ma bugun gaba haka ka duro Mamman baka faɗi ba ka buga.
Ka yi duro da dan sanyin ka zama jarumi.
Ka zama jarumi baka faɗi ba kun buga. Saka hikima ta kai ka sai ka bugun gaba. Sannan kuma in ka ja shi in ka ja shi dambe to kwattaho sai an yi shi.
Kwattaho ya taru sai an yi wasa.
Ko da daddare ku haɗu silma ko ga hanya zai aje mashi ne ya sa hankaci ku buga. Magana don kana ganin mutane gashi ka ganganci. To nan na Mamman har ya sani mun ka fara hulɗa da shi. Ka ji alaƙar da ta shigo tsakanin shi.
Tsakaninka da Mamman, masha Allah. Mi a hikimomin Mamman wa'anda ka sani, mi a zarumtar da Mamman ya sani wadda za ka iya fitowa yau ka ba da labari duk duniya ta jiya?
Zaruntan Mamman ai yawa gare su.
Faɗa mana waɗanda ka sani, kar ka rage ko guda. Sai waɗanda kan mance, sai waɗanda kan mance su mun yi ma uzuri, amma duk wanda ka sani ka wani.
Kaga zarunta ce ta farko.
Haka.
Damben su da Garba Taka Lafiya. Wadda ni ta fara buge ni tabban tsoro ta tattan da haka duk wanda ka kallon dambe in dan suna kaso ga sannan kame a damben na hankali na tashi.
Mi ta sama hankali dangane da wasan.
Alhamdulillah. Wato ga wannan lokaci.
Haka.
Garba Taka Lafiya, Allah shi gafarta.
Amin.
Haka yake kamar wani Gwamki duk jiki ne gashi na.
Wani gwamki na. Inna lillahi wa inna
Kai ko ce ko tsaye yayi a ce mai bugai bugai ya za a yi kai shi kasa. Ga jikin ne ko ina gashi na zabban tsoro. Ya to ya tarbe Mamman.
Shi ya ja Mamman da kai ne.
Ya ja Mamman. Aka kama kuwa aka kama rigima, Mamman ya ce dambe ya kama, kowa ya haƙuri. Kowa ya haƙuri.
Da lokacin an hi sanin Mamman da shi ke.
An ƙwarai.
Lokacin shi ya
Lokacin Mamman na shi takara sannan hito ya tare su gundumi sauransu. Sannan ya hito ya
Shi lokacin, okay, Mamman ya riga Garba Taka Lafiya hitowa a Tawo, ina jin ka.
ya au. Ka gane?
Da ya taho ya ce Mamman ya ce dambe ya kama shi.
Dambe ya kama shi. An ka to an ka buga dambe.
Ta.
Cika ta ɗaya, ta biyu, ta uku. An kai amarya. Nan na kaji an ce an yi ragas. Nan kaji mai tuwara ya ce an je asibiti an ba shi gado. Don ana bugawa. Mamman ga ijiya.
An ka samai.
A ya samu Taka Lafiya.
Ya samu Taka Lafiya nan.
Shi ko ga wuce baki.
Ya samu, kai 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 kai, ya buge shi mugun.
Taka Lafiya jicci Mamman na juyawa. Sai gurfana. Da kai ƙasa.
Inna ilaihi raji'un.
An kai duru. Aka to aka tashe su gaba ɗaya.
To ina da tambaya daidai game wannan. In kana sauraren shirye-shirye na ko kana bibiya ta, Alhaji Adada, kana jin mutane da dama yana faɗin ra'ayi ne game da damben ga. Bangaren Gurmaɗa mahi yawanci da wasu Jamawa, har da wasu Jamawa ciki suna cewa Mamman ya yi wahala ga wannan ragas. Wasu su ce Garban Taka Lahiya ya yi wahala. Tsakani da Allah, a matsayinka na dattijo, duk duniya na jinka.
Tabbas.
Ga damben nan wannan ragas da an kai wa wahala.
Ai alhamdulillah na cewa duniya jina. Ai duk ga kafa. Waga kafa in mutum zai magana ya san magana zai yi. Don ba garin sai kai ba. Duk duniya ta gani.
Duniya ta akwai kuma sauran waɗanda an kai gaban su.
A ce Wannan na sauraren ka yayi unhwani da abin ka faɗi.
Gaskiya ne.
Wani ya sa abin ka faɗi. Saka duk abin da ka san gurgudu ka san ko sake tabe ka an kai shi ka faɗi.
Kana iya maimaita shi ƙwarai. Shi ya zama mutum dattijo.
Ni gehe na Ni ga nau
Abin da ka gani da idon ka.
Abin cikin ɗaukar Taka Lahiya ya Mamman wahala. Saboda ai da aka tashi da aka tashe su. Wansa hake.
Na'am.
An hito dambe, dan sani ya hito dambe. Kowa ya sani. Ya to ya kuwa ya rawa ta ya komai, Taka Lahiya hito ijiya ruhe. Taka Lahiya samu sati 2, kusan sati 2 Taka Lahiya ijiya ta dwaɗe. Dan sani ya hito ya buga dambe.
Gaskiya.
Nan na mai turare ka faɗin an je asibiti an ba shi gado.
An ce
likitoci ce halama To wannan bugun da ya yi mai Wannan bugun ijin ne shi an muharin wannan magana.
san ciwo ne ba. yayi tunani. Shi an maharin wa wakan ma.
Saka yi to saka ni gano nike dibi ina ganin cewa lalle duk wanda an ce ya yi dambe ya kusan sati 2 bai sake dambe ba akan wasa. Shi ko wanga ya tuwa buga dambe ya za a ce?
Gaskiya, gaskiya.
To ni
Gaskiya, ka faɗi gaskiya, ka faɗi gaskiya wannan. To Ubangiji Allah ya sa mu dace. Ina jin ka.
Na biyu, damben da sun ka akwai sun wani dambe sun taɓa Taka Lahiya kuma a gidan nan ina mu magana wanda bai sani ba, gidan Tambola.
Nan gidan Tambola.
Gidan Tambola nan wajen gidan Umaru Dan Tama.
To.
Nan aka yi wanga damben.
Nan kusa ga nan mai sunan wurin can
Hilin Square, bayan Hilin Square wajen Kanikawa ɗin nan. Darul Hadis.
Darul Hadis ko?
Nan gidan.
Nan Darul Hadis na an kai damben nan.
Na an kai damben. An taɓa taka dambe kuma da shi Taka Lahiya ɗin ɗan sayan na. Mai turare dama shi a gehen yamma.
Shi a yamma.
Su yan Gurmada su a gabas.
Su a gabas.
Aka taka dambe. Dan sanin na dibin gabas. Taka Lahiya na dibin yamma. An ka taka dambe, Taka Lahiya tsaya bai yadda da ɗan sanyin na shi na dibi gabas. Sai dai ya dawo ya dibi yamma. Shi ko ya dibi gabas. Aka ya ce a haka, sai ce a tsaya, ya ce ya yadda. Dan sai ne koma.
Ya canza wuri.
Ya canza wuri position. An ka zo an ka taka dambe, dan sai na kowa sun taken dambe dan sai na kashi kashi na. Akwai wanda ke na shara. Ko dambe amma sai kai kwance. Shina shara, shina shara. Ba ka fara tasowa ka bugai. Don bala'i na tasowa.
Wato yayi rijiya kamar yadda suka faɗi yanzu, yayi ƙasa sosai.
Ya ƙasa sosai, shina juya kan ta shara. Wallahi ko da aka ahamo ya juya ya sake rotation.
Ya dawo.
Ya sake same position, sai ya sace a dakata. Ya ce kala ina na muke nan. Sai an ɗauki kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta ji hikima ta biyu.
Najiya.
Hikima ta uku, an taɓa ɗauko Garba Mamman Raha da Lagos.
Ba nan za mu ba. Mu tsaya kan magana Garba, yawa gare ta.
Amma ta Garba ta faɗa ma.
da kai da Eh, amma a kan mu hita.
Na fahimta, eh.
Garban Taka Lahiya, gaban ka kisa nawa yawa Mamman?
To gabana ni na san bancin wannan ragas da suka yi, yawa Mamman kisa ya kai uku gaba gara.
Gaba gare ka.
Awo, sannan shi ko Mamman akwai wani kisa da ya taɓa wa Taka Lahiya. Ko shi har yanzu har Allah mai cikawa. Ba ko ya manta na. Amma na ina tabbaci duk wanda ka saurare mu ka kallon mu yanzu in yana tunowa ga wannan lokacin.
Dama nan muhawara take.
Ga wannan lokacin akwai kisan
Garba da kai na ya ce Mamman bai taba kashi ba.
Ba gaskiya na ba. Ko shi taɓa jisa da kai muna akwai wani kisa da Mamman yayi mai nan cikin Hilin Square inda aka suko dawaki. Kofa ta wancan ɓangaren. Ƙofar ta can hanyar Hilin Square Race Course. Akwai damben da aka inda aka yi dambe maniya. Inda aka yi dambe maniya. Akwai sadda bancin san ɗansa ma ya samu lahiya, rashin lahiya ta hannu. Ya zo shi na tsaye an ƙwallo cikin stadium. Ɗan sannan ya yi can. Ko da ya zo Taka Lahiya ya zo shi na kirari to gaba ga ɗan sayan na. Shi na kirari ɗan sayan na dogon wando jeans. Mutane ba a mahawar taruwa da yawa ba. Ɗan sayan na ya sa zare. Ana kai ya shi sai yayi. Allah ya san ni gaba ga ɗan sayan ya buge shi.
Ya
Ya faɗi nan wurin ɗan sayan ya buge shi. Shi na tabbatar da wannan kuma sannan babu kun fa wannan akwai wanda kila ba ko hoto ba su yi ba sannan ba a sai
Akwai labarin da shi wani mai kallo ya bar lokacin da ga ita muhawara ta taso, ya ce bai mancewa. Wallahi yadda ka gaya na haka gaya, ya ce mutane babu yawa, ya ce ruwa an kai an doke an azaba a dambe, sai an ka hito dambe. To dalilin da ya sa mutane ba su kalli damben da yawa ba kenan. To ni abin da ya gaya min kenan, kuma yana nan da raye, ka san wani bai son a kama suna ne, da na kama suna ne, babban mutum ya ce dalilin da ya sa wannan dambe bai yawo ba da An ka gane shi.
duniya a gane shi ba.
Kuma wannan kisan da shi Garba yayi wanda ka ba da labari na dambe maniya, kusan ya ce duk kashe-kashen da Garba yayi ma Mamman na bidiyo shi ɗaya ne har yanzu ka yawo. Kuma akwai wasu da dama ka ce nan ma uku ka gani, akwai na Ibadan da sauransu. Mu koma kan kace an ɗauko Mamman Raha. Shi Mamman Raha lokacin wani hatsabibin ɗan dambe ne ko kuma mika faruwa?
Mamman Raha ga wannan lokaci, Muhammadu Raba Gadama ya take masu wuta da su Gundumi duk ya hana su moci don hikima ta nika amma hikimomin da Mamman kai.
Ina jin ka.
Akwai kujeru sannan na 'yan makaranta na ƙarfe da aka zama cikin aji secondary school. In ana kiɗi su aka hawa a tsaye ana kirari. An ka tadda su Gundumi ya tsaye, ruwa ya tsaye. Dan sai ne to ya ce ba a wa kowa kiɗi sai in sha dambe da shi. Dan sai ya kawo wannan dokar gidan dambe.
Ba a wa kowa kiɗi sai yanzu yin dambe.
Kana zarumi to ka ku dambe da shi.
Shi lokacin ya shahe musu.
Ya shahe gurbaɗa shi, Gundumi ɗaya rage mai.
ya hana musu
Gundumi shi ko bai dambe da shi, ya yaƙi dambe da shi. Su ko su duk su Altina Raha, su Shekaran Bako shi. Ka gane? Su wa duk ya shahe su. Saka ya kai musu ko kaka. Ranar da marishi sai kurun ga Mamman Raha ya sabko. Aka ɗauki kuwa don shi ko an ce a can Lagos duk wanda aka ji shi ya buge shi.
Ya buge ke daga can.
Sai an ce Mamman Raha to ai ya take mutane, na san take mutane wuta nan.
Ya taho ya magani.
Ya to magani ne. Aka taho nan duk wanga labari ba na ganta bola na
Nan gidan tambola ma an kai wanda da za ka labari.
Duk labarin gidan tambola na. Nan gidan tambola ake labari. To an ka take an ka to sai ga Mara. Dan sun ya jiyo sai Mamman tare shi ya ce a'a. Dan sun ce bai da shi an ka ɗauki kuwa. Ya ce a, ya ce da wanka Altine Raha. Da shi nika dambe. Ya ce a sai shi dan sai an ka kuwa ɗaya aka yi ana sakin kuɗi ana mama gasa.
Ana ganin kamar Mamman ba yi zashi.
Sai Mamman shi microphone. Ya ce to Mamman Raha, na haɗa ma ban dambe da ke dai magajin ke dambe. Amma tun da dambe ya kama ka kai, ba matsala. Mu buga dambe, jama'a kowa ya haƙuri, abu za a buga dambe.
To.
Ya radda ya sako ɗin nan. An ka buga dambe, ɗan Sanyin sai kawo shi gaban wanda abu ya to da yarinya ta ga sannan gaba gare ta ya soke shi ƙasa.
Inna lillahi.
An ka kowa. Kaga 1-0.
1-0.
Wansa hake an ka sake dawowa. Ya sake tarbe Mamman.
Ya ce a bashi wasa kai shi Mamman Raha.
Ya ce bismillah.
Ya ce bismillah zuwa za a baka.
Eh, ya sake gangaro shi sai kawo shi gaban su ɗan Kwanzale. Ya sake soke shi nan. Wallahi na haɗa ma yaran nan cikin dare na bar Sokoto.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannan akwai kirarin da Mamman kai na cewa lokacin 'yan jalayi ba mai keta ya ga akwai wani kira na gani ga YouTube na inda ke cewa 'yan jalayi lokaci ne. To wannan magana da yayi, layi na ja gidan dambe. Don ga sannan lokacin ba mu kai ga wannan tambayar ba, lokacin duk kamin su yi da Balana. Ya ja wannan layi. Ana ta hayaniya, shi Mamman bai cika zaba ya ja ka ba, duk in kana zarumi shi abin da kake yari sai abu zo gaba mai turare da an ta sai wannan gefe ya koma tsaka ya koma da ya dibi mai turare sai a tada kiɗi ne, da an tada kiɗi ne sai shi ƙara gudu sai cikin Gurmaɗa akwai masu zama ƙasa, akwai masu zama bisa benci.
Gurmaɗa 'yan kallo haka magana ko?
'Yan kallo 'Yan kallo da gehen 'yan dambe. 'Yan kallo suna ƙasa haka. Akwai wanda a bisa kujeru benci, akwai wanda a tsaye. Dan sanin shi kurgu sai ya faɗo na tsakankanin ga 'yan ƙasa nan ga 'yan kujera, ya tuma tsakan su ya haya sai ya tuma ya hita sai ya kai inda mai turare ya sake bugo da bas. To iya bugo da bas da ya ji ka ya banke ka, in ba ka kauce da ya juya gane ka, to dan ya kama ka.
Ah?
Dishi.
Da kun haɗa baya da kai Ma'ana dambe ya haɗu.
Da kun haɗa baya da shi. Da ya haɗu don ka don iya ribas kowa kauce kai da yara ne kowa buɗe kai. Sai ya kai daidai ya je ya taɓe 'yan kallo nan ya sake ƙarshe ba rigita, amma sai ta kuma ya sake dawowa. To da ya dawo ɗin nan duk ya ga ba zai ja buge ka banga ya ji kuma ba a ja mai ba. To da ya juyo to dan bai haɗuwa kowa haki sai kuma ga dambe da shi.
Na'am.
To ka ji wannan layi, to wannan ranar lokacin da wanda layi kafa ta yasa ya yi sakul ya giyo gidan dambe ana cewa miya na Mamman kai. Ya giyo ya ce duk kowa ya ta kowa da yan masu rabon dambe su ba kakaci duk kowa ya ta da Jamus da Gurma da hita sai ya riƙa microphone ya ce wallahi wallahi da ɗan dambe da ɗan kallo Jamus ko Gurmaɗa ko ƙeto layin nan wallahi dambe ya kama shi ya rikici.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To nan na shi ya sani Balan Bako shi wanga makaɗin ga Mai nakada ya tasai.
Mai nakada. Ya tadda Balan Bako.
Ya Bala Koshi ya zabura zai hawa Bala ya riƙe Bala ya ce dakata akwai saura don Bala shi ko ya riga ya hau zai ƙeto ruwa. Mai nakada ce dakata kuma ya ce akwai saura.
Ya ce lokaci bai ba.
Lokaci bai ba.
Shi jira lokaci bai ba. To.
Wanga an shi gidan dambe.
Ƙwarai da
Sannan hikima ta Mamman duk kake dan dambe duk wanda yake dan dambe Mamman yana dambe naira 50 aka dambe sannan in ya shigo ga gari naira 100 aka kuma da dambe.
Dambe ya koma naira 100 saboda majigi ya zo.
Awo.